Wannan shiri namu.
Sarkin Hausawan Kwabenya, Alhaji Sabo Mai Zango.
Na'am. To, me sakonka ga wannan masarauta, ga wannan bikin nadi sabon sarakuna da aka yi?
Wannan sarautan da aka nada, ina farin ciki da wannan sarautan da aka nada, domin karuwa ne ga Hausawa. Musan kanmu da kyau. Yana min daɗi, yana min daɗi kwarai kwarai da wannan rana, da wannan bukin da ake yi na sarauta, da kuma ga magajiyoyinmu da matan sarki kuma nan zaune, sarkin Hausawanmu na Greater Accra, Hajiya Hajara, da kuma jakadiya da kuma magajiya. Ni kuma kanin sarki nake, sarkin Hausawa Greater Accra, kuma ni ke sarautan Kwabenya.
Me sakonka ga matasa, ga siyasa ya gabato, game da siyasan da za a yi a Disamba?
To, wannan siyasar da za a yi, Allah sa yi shi lafiya, a ƙare lafiya, Allah ya ba mai rabo sa'a. Mu namu kenan, Allah ya sa a yi da mu.
Mun gode sosai, mun gode sosai, Allah taya riko.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Farko dai ina ma masarautan Ankara jinjina, shine paramount mu gaba daya. Muna mai jinjina. Ni sunana Sultan Muhammad, ni ne sarkin Elan, sarkin zango Elan, kuma Sultan na Accra. Yau abinda muka yi a nan daga Tudu, Okaishie da kuma Zongoland, sarki ne ya nada sarakai a karkashin masarautan shi. Kamar kan da ni ma nake karkashin masarautan shi, haka ya nada hakiman shi yau, da kuma ya jaddada ma sauran fadawan shi, ya ba su shahada, ya musu godiya da irin biyayyan da suka yi mai, da irin mubaya'an da mu duka muka yi mai, ya muna godiya. Abin da ya kawo mu nan kenan yau.
Me sakonka ga matasa, ga zabe ya gabato?
Abin da zan ce ma matasa, kamar kan da Bature ya ce, "A word to a wise is enough." Saboda mun gani so da yawa an mai da zango wurin fitina. The moment an ce zango, ana gani wurin fitina ne. Kuma zango a takaice, lokacin da aka kafa zango, zango saboda zaman lafiya da haɗin kai da zumunci ya sa aka kafa zango. Duk wani masiyasa ko wani mutumin siyasa ya zo ya kira ku matasa ku je ku yi mai, ya sunan shi, fada saboda siyasa, ku ce mai in dai ya kawo iyalan shi ko dan cikin shi ya jagorance ku, kun tai. In ba haka ma ku yi zaman ku, saboda in yau kamar ragga ne suke use mu, in aka zama aka je aka use ragga aka kare, in an kare yarwa ake yi kamar auya ne. A lokacin da aka je noma da shi yana da albarka, in an kare noma an je an rataya shi wani wuri. To kan mu zama musu auya ko kuma ragga. Mu yi suku, saboda karatu shine mafitanmu. Matasa, ku yi karatu, saboda in ba karatu za mu zama ragga ne a kowane lokaci in siyasa ya tashi. Mu yi karatu, karatu ne abin da zai cece mu. Ina ganin abin da zan gaya wa matasa kenan.
Mun gode sarki, Allah jaddada, Allah jaddada mulkinka.